الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله من النار. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan sati mai albarka cikin wannan gida mai albarka tare da ‘yan uwa masu lura da wannan shiri mai albarka. Idan ba mu manta ba, mun ɗauko darasi ne akan abin da ya shafi maganan zaɓi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowace iyayenta ko kuma ita mace kanta ta lura da kanta, sannan saura kuma sai ta bar wa Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda duk iya abin da kai to dama sai dai sauran kuma ka bar wa Allah. Muna cikin lokaci ne ya mana halinsa a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kun yarda, muka ce to ai ba maganan yardan ba, sai a ce wai a yau mutum ba amana, ba amana, ba gaskiya a tsakanin ma'auratayya. Muka ce kuma tun a gurin nema kuna shishirya wa kanku rayuwar ƙarya, rayuwar yuɗi da yaudara. Ita kuma ƙarya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka barta ko na zolaya ne, Allah ya maka tanadin gida a aljanna. To saboda me za mu sa kanmu a cikin abubuwan da za su riƙa ruguza mana rayuwarmu? Amana ne zamantakewa tsakaninka da shi, don dole kuma a gina ta, a ɗauko ta a bisa amana. Ya baki amanan kanki kuma ya baki amanan kansa, shi ma kuma haka yake abin a wajensa. Da haka ‘yan uwa, dole ne mu gane wannan amanan meye girmanta, tunda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa da cewa ya bijirar da amana wasan mai da ƙasai da duwatsu ma, amma duk suka ce a'a. Amma ɗan adam kuma sai ya karɓe ta. Allah da kansa ya ce mana saboda me yasa ɗan adam ya karɓa? Saboda shi azzalimi ne kuma ya jahilci al'amura. Don haka ‘yar uwa, a matsayinki na wadda za ki shiga gidan wani, a matsayinki wadda za ki je ke ne kominsa za ki kula masa da komi, da rayuwarsa da rayuwar ahalinsa da komai, to aka ce ana neman amana daga gurinki. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya ce idan aka samu wanda aka yadda da amanansa da ɗabi'a, ai to ke ma akwai ɗabi'a akwai kuma amana a tare da ke. To aka ce a aurar masa. Sannan wani mutum ya tambayi Hassanul Basari akan yana da wata ‘ya, wannan ‘ya tasa yana so ya aurar da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce masa ka ba da ita ga wanda yake jin tsoron Allah. Wanda yake jin tsoron Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa Allah ya ce masa ittaqillaha, ma'ana dum ala taqwallahi, ka dawwama akan tsoron Allah. To sai aka ce ka ba da ‘yarka ga wanda yake jin tsoron Allah. Idan yana son ta zai karrama ta, zai mutunta ta, zai girmama ta, zai duk abin da ake so wanda ya kamata a yi mata a dangane da hakkokinta. Domin yana daga cikin abin da Ya kamata ka sani wa'inne ne menene karramawan. Gara mu san cewa su wa'inne ne karramawan, domin kar a zo ana cewa yana wulaƙanta ta, yana kaza. Akwai wa'inda ake samu ko da irin mazajensu ba su damu da, ba wai damuwa ba. Wani yakan tashi ne irin ƙarfe 4 ko huɗu da kusan kwata ko da rabi. Ai a lokacin, a yanzu da alfijir yake fitowa 5 saura minti 1, ai yana da abin da zai ɗan karanta na ayoyin Allah ko kuma har ya yi addu'o'insa. Idan ya yi musadafa da wannan lokacin, tun da dama 1 bisa ukun dare Allah Tabaraka wa ta'ala yakan sauko ne ya kira bayinsa, ina masu nema na, ina masu neman in biya musu buƙata, masu rashin lafiya, komi da kowa dai. A lokacin Allah yake zuwa ya mutane ya ji suwaye kokensu, suwaye suka damu. To wata sai ta ga idan ba wai ta tashi tun ƙarfe 3 nan ba ko ƙarfe 2 ma, tana zaune tana ta sallah, tana ta sallah, inda namiji zai ce a'a lokaci tukunna mu tashi mu sai a'a ba yanzu ba, ya ce wallahi wannan ba yana so dai kawai ya raba ni da addini na ne. Ba wai an ce miki, an ce in ba sallan farilla ba, duk abin da suka zama farillai su ne wajibai a kanki, wanda ba zai yi daidai da abin da ɗa namiji yake so ko yana so ko baya so ba. Amma shi ma aka ce cikin siyasa za ki nusar da shi, ba za shiga aikin soja ba. To ballantana na filfili, in ya ce karki yi ba ya cuce ki ba ne. In ya ce karki don ko kin yi ma baki da lada. Saboda me? Saboda kina ƙarƙashin umarninsa ne, iyawansa, ikonsa ne. Wata za ta tashi sai ta ce wai ba za ka tashi tun ƙarfe 3n dare ko ƙarfe kazan dare ba, mutum kawai sai ka kwana kana bacci. To sahabbai nawa ne suka kwana suna bacci? Ba wani bai jefi gidan annabi a gidan wani sahabi domin ya gano annabi ya ce shi dan aljanna ne, ya gano menene ko yana aikin meye, amma ya je ya ga ya kwana ƙyam har sai ƙarshen dare. Aka yi wayi gari kuma ya cika cikinsa ɗam da abinci. Ƙarshe dai ya faɗa masa meye ya kawo shi, ya ce bai taɓa kwana da wani a ransa ba ne, kowa da hanyar da zai shiga aljanna. Abinda Allah ya sauwaƙe ma wani ba shi Allah yake sauwaƙe ma wani ba. Da haka karki zafafa. Shi yasa manzo Allah ya ce addini sauƙi ne, ba wanda zai tsananta ma kansa akan wannan addinin wallahi sai ya rinjaye shi. Da haka yar uwa aka ce karki ce wai wannan abubuwan da ka tashi cikin dare ka wuni kana yin azumi, ba ma irin na Litinin da Alhamis ba, wani kusan kullum ne ko yayi na Dawud alaihi salam, in yau yayi gobe ya sha ruwa, in yau yayi gobe ya sha ruwa. Ba laifi ba ne in yayi haka. Abinda kawai ba a so dama kar ka tsananta ka ce wai in wani bai yi ba to kai kana ganin kai ne kawai na Allah. Ke mai tashi cikin dare ke ce ta Allah ko ta sallah kuma, amma kuma kina nan kina kullace da wani a zuciyan, kina nan kina cin naman wasu, kina nan kina to ina sallan take? Ai ita sallah an ce tanha anil fahsha'i ne wal munkar. Kenan ma'auni ne Allah ya baka, zaka gane tun kafin ka bar duniya akwai tsakaninka shiri da Allah ko babu. Zaka gane idan laifin ɓanna kake yi, ai ka san sallan bai yi ba kenan. Da haka to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in yana son ta zai girmama ta, zai mutunta ta. Idan kuma baya son ta to nan kuma ba zai zalunce ta ba. Menene in baya son ta? A wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallama ya gwada cewa al'arwahu junudun mujannada, fama ta'arafa minha itarafa wa ma tanakara minha iktalafa. Rayuka lokacin da Allah ya halicce su gaba ɗayan rai, to akwai ta'aruf akwai kuma tanakur ɗin. Haka kawai zaka ga mutum bai maka ba baka masa ba, amma kuma kana son shi. Haka kuma yaka ga mutum duk duniya ba wanda za a ce wai duk duniya in ba a so annabi duk duniya ba, wallahi ke baki isa ki ce wai komi yana ana son ki ba. To an zo an kawo masa ita, ya aure ta, shi ma sai da ya aure ta Sai ya rasa ma wani dalili ne ma ya sa ya aure ta. Ai sam ita ba ajin aurensa ba ne, ai sam kaza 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 kaza. Amma in baya son ta, baya zaluntanta, ba zai rage mata komai a cikin hakkokinta ba, ba zai gaya mata bakar magana ba, ba zai kushe ta ba, ba zai aibanta ta ba, ba zai wulaƙanta ta ba. Wannan shine duk hakkokinta zai bata, komi kuma zai mata. Amma soyayya na cikin zuciya to shine dole dai wai abin da ake cewa labarin zuciya fiska ake tambaya. To amma duk da haka ma shi baya gwadawa, baya da niyan ya zalunce ta. To aka ce ka ba wa mai tsoron Allah. Kenan idan mijinki har yana jin tsoron Allah, duk cikin biyun kowanne kike kai, in yana son kin ga irin martaban da za ki samu, a irin shewa da irin a yi rausaya, a yi wancan, a yi wannan, kowa dai ya sani in dai ana cikin nishaɗi da jin daɗi. Mu kuma muna cewa in ana zaman cina da ko lokacin za a yi fara a yi mai ke ɗin ma haka ne. Ranar da kika ji kawai an ɗan ɓata miki rai, ba kya iya cewa ki buɗe baki ma ki ce ranka ya daɗe, wallahi ji da kai nake, kamar sai ki ji kamar ki tukulkulo abin da yake cikin maƙogwaransa ki shaƙi. Haka ne ai. To amma babu wannan baƙar magana, ke ma ko da a ce ya ɓata miki rai ba kya jin daɗin zama da shi, ba za ki hana mishi hakkinsa ba. Saboda me? Kin san duka hakkoki an ce a mai da ita amanoni zuwa ga masu ita ne. Me ita kuma mijinki ne, kuma Allah shi ne alƙali a kai. Inda a ce ke da mijinki ne za ku ƙare a duniyance, to ai duk da sauƙi. Amma za a tafi ranar da kowa za a fitar masa da lissafinsa, a yi masa ƙididdiga. To wannan ranar muke jin tsoro. Da haka sai mu fara yi wa kanmu hisabi tun kafin ranar hisabi ya zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sannan kuma ki kasance wa mijinki ta ɓangaren kwalliya, ki zama mai kwalliya. ‘Yar fure ne ke, furen ma wacce take da ƙanshi, sannan kuma mai shakal, yanayi nau'i nau'i ta ɓangaren kwalliya. In ba mu manta ba a darasinmu na baya mun kakkawo muka faɗi menene kwalliya, muka ce shi tsafta cikon addini ne, shi kuma kwalliya ƙari ne, ƙare-ƙare. Idan ka tsefe kai kai kitso, ya zama ka kitsa kanka, ka yi kowane irin ma style ka yi, in dai har aka kama kan to dole goshinka zai fito alaman kwalliya. Shi yasa muka ce mai takaba aka ce ba za ta yi wannan ba, ba za ta shafa mai mai ƙanshi ba, ba za ta yi kitso ba, ba za ta yi lalle ba, ba za ta yi, ba za ta yi, ba za ta yi duka, hatta kaya ma. Kar ki zo mijinki ya rasu a ce kuma an ganki da kaya diston a jiki. A yanzu kan ma takaban da ake ana ta damuwa ne wasu wallahi. Kaya diston, kaya mai kyalkyali. To wannan menene kika fahimta a cikin zaman ibada da kike yi? Sannan kuma a ce wai idan aka kai kwana 40 wai zafin takaba ya ƙare. Shi dai Allah bai raba takaba da idda ba. Ya ce kawai wa'inda mazajen suka rasu za ki zauna da kanki kwana wata 4 da kwana 10. A kwana 10 ma ranan ne kike cika al'amarin Allah, ranan na 11 ne kike fita, ki sa ɗan kunnen ki, ki kitso ɗin ki yi lalle, ki yi waye, ki yi waye, duka a ranan ne kike fita. Na 10 nan na Allah ne, ba a cewa kullum ina faɗa a ce yau ne ana tsammanin wata, yau mun kai azumi 29, dole dai gobe ne za mu tashi da sallah. To mu kuma a lissafin takaba sai mu manta, sai mu ce wai wata 4 da kwana 10, a ran da ya cika wata 4 da kwana 10 a ranar ake bidiri. In masu sadaka ne a yi ta yin sadakoki, a yi ta tuya, a shiga ana fita ana ba da sadaka na fitan takaba. Ita kuma ta yi wanka ta yi kwalliya, kin rage kwana ɗaya baiwar Allah, ba ki cika kwanakin iddan Allah ba. To wayanda kuma suke fita fa, su fita ma su je wayan an yi 40 su ta damuwansu.
Da ki iya zuwa gaisuwa, da ki iya wannan duk dai muna ta faɗa. Domin wanda Allah ya sa ya ji sai ya gyara, tunda ba mu makara ba. In ba dukanmu ne mazajenmu suka rasu ba. Wanda ta yi kuma ta riga ta yi a kuskure sai ta yi ta istighfari ta roƙi Allah. Wannan shi ne. Da haka to ki zama kwalliyanki komi kwalliyan ma kala da iri ne, ke 'yar lela ne. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mumini bai samu wata fa'ida ba bayan kasancewansa mai tsoron Allah fiye da a ce Allah ya bashi mata ta ƙwarai. Mata ta ƙwarai ɗin na ita ce wanda in ya dube ta sai ya ji wani farin ciki a zuciyarsa. To tunda ko zai ji farin ciki, ai ba a jin farin ciki ko da Allah ya kamanta mu da gona, ya ce nisa'ukum harsul lakum fatu harsakum annashitum. Ai ba za ka je gonanka baka yi sassabe ba, baka yi komi ba, ka shiga duk ƙaya duk abu ka taka, wala ba za ka yi wannan aiki ba. Kenan ana da buƙatar a matsayinka na kai ma mai gida da kake so ka dawo cikin gida kamar yadda Annabi ya faɗa, duk abin da yake tare da wata 'ya mace yana tare da matarka ɗin, komai yake jikinta yana jikin wata. To amma baka gyara ba, baka siyo mata mai ba, kana ce bakinta yana wari babu buroshi. Ke kuma idan bai siyo miki mai ba, bai siyo miki brush ba, mu iyayenmu sun tashi in dama ta ƙi sai a koma haguna. Da gawayi ne ake yi. A darasinmu na baya can can shekaru da ya wuce ma muka ce ki haɗa gawayi da kanamfari, kin ga zai kamsasa bakinki. Gawayi shi yafi komi sa hasken haƙori, shi kuma lalle zai kashe cututtukan baki. Maganan a ji samama da hamama da gum a jikinki babu. Saboda haka musulunci ya ce za ki iya ne, shi yasa aka baki. In har za ki iya, me yasa Allah bai barki ba ya ce miki ke ce wanda za ki yi kaza da kazan? Ya san za ki iya ne yar uwa. Rashin jarrabawa shine yake cutan mu. Da haka to an ce ya samu matan da za ta faranta masa. To ke ko da bai kawo ba, ke ki yi ƙoƙarin ki. Shi yasa muka ce sana'a yana da rana, sana'a tana da rananta. A yanzu muke daɗa ganin ranar sana'ar mu. Ko ba komai za ka iya bakin abin da za ka yi. Ke wata rana ma ki cire wani abu ma ki ce yau abincin gidan, ɗawainiyan gidan ni ne zan yi. Mun san ba wajibinki ba ne, ba dole ba, amma minal mustasan ne, yana daga cikin kyautatawa. Idan har kina da samun abin da za ki yi, ba wai kawai ya tsaya akan ran da kika ɓata masa rai ba ne. Bai tsaya akan wannan ba. Ko baki ɓata masa rai ba, wata rana ki masa kawai ɗan taka ka zubar. Su matan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba haka suke yi ba? Sunana Saudat ba haka suke yi ba? Ba shine Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ita da Hafsa suka haɗa baki suka ce Annabi ya sha magafir a ɗakin Saudat ba, wai yana warin magafir? Irin wannan takakar ka zubar ɗin ne. Iya sha'aninki, iya kuɗinki, iya shagalinki, iya daɗewansa a ɗakinki. A ɗan yi murmushi, a tambaye ki menene menene, kina ɗan faɗa, kina bayanai, kina kaza kaza. Kin ga amfanin sana'a kenan. Ba wai tukunna ma sai wannan irin ƙarni ya shigo wai a ce ki yi cefane na gaba ɗaya ba. A'a, dama kin saba wa kanki ɗan abubuwan da za ki iya siyowa, ɗan su enas ɗinsa, su waye waye duk da sauransu. Yana daga cikin kyautatawa ne. To za ta ce lallai ka ko ke ba ki ba, wata za ta yi. Kuma kamar yadda na faɗa, wata tana jira ne da kike raina shi a hakan, wallahi wata wuf take jira ta yi da shi mijinki. Komi ma za ta iya ɗauke masa, komi za ta iya masa. To kin ga me gari ya waya, ki fara ke ki gwargwadon iyawanki don Allahnki, komi karancinsa. Wanda ya ba da ko 5, kwabbai 5, da wanda ya ba da miliyan 5, dukansu sadaka ne. Niyya kawai Allah yake dubawa. Saboda haka yake yar uwa, ki zanto mai cewa kamar yadda manzon Allah ya ce, ki faranta masa rai.
In baya gida, ki lura da abin da yake cikin gidan, daga kan abokiyar zamanki har kan 'ya'yan da kuka haifa. Hitanki da shi, ko da yake yanzu an fara wutan kati, ba kowanne ne ma ake samun a yi wadaƙa da wutan ba kamar yadda ake so. Amma da hita da dutsen guga da rediyo da waye da firij, sai ka zaga gida mata masu mata biyu uku ba a iya samun ruwan sanyi a firij ɗin gidan ba ga wayanda suke da buƙata. Saboda kawai kowa ba nata ba ne, kowa kuma 'yan kwanukanta tana kaffa kaffa da su. Duk abin da in ka saya, kai ka saya da kuɗinka ko a gidanku aka saya miki, wallahi kaffa kaffa kike da shi, ba kamar na namiji ba. Wannan amanan ya za a yi ki sauke shi, yar uwa? Za ki je ki gaya ma Allah mene ranar alkiyama? Za ki ce ke babu ruwanki da kayan, alhali kin riga kin shigo cikin gidan, kuma ke ne aka sa wakiliyan cikin gidan mai wakilta. Kullukum ra'in, annabi ya ce, wa kullukum mas'ulun, sai ya ce fal mar'atu ra'iya. Ita ɗin mai kiwo ne a cikin gidan mijinta, kuma za a tambaye ta. To kin shirya ma wa'annan tambayoyi? Da haka yake yar uwa mai daraja, in baya gida ki kula masa da kanki. Mata nawa ne suke barin 'ya'yayensu ba sa so a fita da magariba, su ce bayan sallar isha ba sa so wani ɗaya je ko a aike shi. Mata nawa suke wannan ha'incin? Ki sauri da Allah ki je ka je ka dawo. In yana da wayo ce babanmu fa kar mu zo mu haɗu da abbanmu ko kaza ka dalla fita. To in ya zo ka gaya masa, tunda kai ne gulmamman mutumin da yake masallaci har dai iya da ai ko babansa baya nan, Allah ya san amana ya bar miki. Amana aka ce ko da igiya ne na ƙullin kaya akan kayan mutum, bai halatta in ba da izininsa ba ka warware. ‘Ya'yayenki ya ce kar ki fita, kuma ke ce jagora, kin koya ma ɗa ya ga babansa ba kowa ba ne na farko, saboda umarnin gidansa dai ba za a iya bi ba. Sannan na biyu, kin koya in mace ne, kin koya mata ita ma haka za ta je ta yi mana ta a halin, tunda tarbiyya ne a gurinki take samun komi, kuma gidan wani zata. Ko da baki ji tsoron Allah a wa'annan ba, ai kya ji tsoron Allah, kar ki bata ma ya tarbiyyanta ta je gidan wasu da mummunan hali, kuma a riƙa ce wallahi babanta ba haka yake ba, wallahi tallahi babanta na Allah ne, sai dai a wajen uwarta aka gado. Shi yasa malaman tarbiyya dama suka ce majoratin hali namu ne, ko mun ƙi mun so, ko mun ƙi mun so, wallahi 100% kashi 90 halinmu ne, tunda da mu suke rayuwa. Dama suka ce in ka ga ɗa a waje, uwarsa ne a cikin gida. Idan ƙarya yake yi, idan zagi yake yi, in kisa iya, in sata, in kisisina, ko ma meye take yi a wajen, duka namu ne. To don girman Allah, in da ba mun ƙi mu gane, yanzu kuma a lalacewa da tarbiyyar yaran ne yake daɗa taɓarɓarewa, ba sai mu gane cewa laifinmu ne ba. Da gidana da gidanki da gidanka su ne fa muka haɗu muka zama. Gashi Allah ya ce ku ji tsoron fitina, domin ita in ta zo ba wanda ya jawo ta kawai take shafa ba, kowa da kowa, ruwan dare ne take yi gama duniya, sai dai an je lahira Allah ya fitar da masu gaskiya da gaskiyansu. To saboda haka ya ke yar uwa, kar ki ce wai amana ai kaza za a iya yin kaza, ki sa su su yi kaza. A'a, amana ko kaya ne ya kawo ya ajiye, in bai ce a buɗe ba kar a buɗe. Ta yi kayan wani ne aka bashi amana ko ajiya. To ki duba yadda muke yi, ko ke da 'yar uwanki ne. Ni ba sirri a tsakanina da ke, wurin yake sa hannu a cikin jakka. Kila tana da ɗan 2,000 ta, wallahi ba ta ƙaunan a san wannan 2,000 nan. In ta ce miki babu, da ki ce kaza. Ashe yanzu har da ki iya hana ni abinki, hai kaza kaza, ni ko kaza. A'a, shi yasa aka ce kar ka taɓa wa mutum. To duka yanzu komin mu sai mun gyara. Idan har kika saba sa hannu a jakanta, ai aljihun miji kan min babil aula. Ko ba za ki ɗauka ba za ki caje.
Ya ce mana wai ba kaza ba kaza a jikinsa. Wannan kuɗin fa baki san ya aka yi samu ba, kuma ta yaya zai tafiyar da su. Ƙila ya ajiye ne ya yi save ɗinsu, gobe idan asalin sana'ansa bai samu abin da yake so ba sai ya zo ya kawo muku a ci. In muka tsaya muka ce kawai irin cin dare ɗaya kumburin ciki da a yi kaza kaza, wallahi kaza, yana da kuɗin, yana da maƙon tsiya, ya bayar ne yake ganin asara. Na ce duk lokacin da kika ga irin wannan, Allahn da ya haɗa ki da shi bai fa manta ba kuma baya bacci. In ma kin manta da mala'iku biyu da suke sauka, in a ce yau addu'o'in da gasken munafuncin ne da kuma muguntan ne suke hanawa, na rantse da Allah da an fi haka lalacewa. Wani tsakaninsa da Allah shi kenan, wani kuɗin wani ne, wani kuɗin ajiya aka bashi, zai zo ya sa kansa a damuwa ne. Yar uwa, ki riƙa kyautata wa mijinki kyakkyawan zato, ki kyautata masa. Saboda haka ‘yan uwa, ko ba komi wannan amanan da aka ce mu kiyaye shine har tarbiyyan ‘ya'yayenmu yake lalacewa, ake ganin cewa mu ne da sakacinmu. Idan muka zo sati na gaba tun da lokaci yayi, za mu ɗauko tun daga kan wannan sakaci da iyaye suke yi sakamakon abin da suke aikatawa 'ya'ya suna gani, har ya zanto cewa yaran suka zama wasu irin yara. Fatar mu Allah ta'ala ya albarkaci zuriyarmu, ya shiryar mana da su, abin da ba za mu iya ba kuma Allah ya iyar mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.